Rundunar Sojin Najeriya ta fitar da saƙon gargaɗi ga jarumin malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Dr. Ahmad Gumi akan abin da ya faɗa cewa wasu daga cikin sojojin da ba musulmi ba suna kisan gilla wa 'yan uwa musulmi Fulani makiyaya. Rundunar sojin ta ce Dr. Gumi ya kiyayi ƙoƙarin raba kan sojojinta. Haka zalika rundunar soji tana da tsarinta na gudanar da aiki, ba ta tura dakarunta saboda bambancin addini ko ƙabila. Don haka rundunar tana gargaɗin Dr. Gumi da ya kama harshensa, ya daina yunƙurin zubar mata da ƙima da mutunci. Sanarwar ta fito ne daga kakakin rundunar sojin Najeriya Mohammed Yerima. Ikon Allah kenan, shikenan an mayar da musulmin Arewa ƙasƙantacce, ƙaramar danga mai daɗin hayewa, bai da 'yancin ya fito ya faɗi gaskiya sai an kama shi ko an yi masa barazana. Tsawon shekaru akwai malaman addini waɗanda ba musulmai ba, babu irin maganganun ƙarya da sharri da ba su yi ba domin su tayar da hankali a ƙasarmu Najeriya. Ga irin su nan, irin su Femi Fani Kayode da kuma TY Ɗanjuma da Profesa Jerry Gana da sauransu. Ko a shekarar 2018 su TY Ɗanjuma da manyan jigajigan ƙungiyar addinin su har tattaki suka yi zuwa ƙasar Amurka, suka zauna tare da wani kwamitin sirrin tsaro na Amurka, suka ce gwamnatin Buhari da sojojinsa suna kashe mabiya addininsu. A farkon wannan shekarar shugaban ɗariƙar Katolika na jihar Sokoto, wato Matthew Hassan Kukah, har kira ya yi ga sojojin da ba musulmi ba da su kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma duk waɗanda suke faɗin irin waɗannan maganganu ba a taɓa fitowa an kama sunayensu an gargaɗe su ba, wataƙila saboda ba musulmai ba ne, su kam suna da ‘'yanci da daraja, ana jin tsoron a taɓa su saboda uwargijiyarsu Amurka da Isra'ila. Dr. Ahmad Gumi tsohon soja ne, waɗannan 'yan kuci-kubamu da suke mishi barazana da gargaɗi a yanzu duk ya riga su shiga aikin soja, ya fi su ilimi da sanin sirrin tsaro. Saboda ƙarancin tsaro ya fi su saboda ƙarancin tsaro a boko da addini, barazanarsa ba za ta yi tasiri a zuciyar shi ba. A raddin da Dr. Ahmad Gumi ya mayar wa ƙungiyar mabiya addinin Nasara, ya ambata sunayen kwamandojin da suka yi wa Fulani kisan ƙare dangi a jejin Birnin Gwari a shekarar 2014 da kuma 2015, waɗanda suka ba da umarnin kisan ba musulmai ba ne, kuma ya ce su kai shi kotu ya kawo dalili idan sun isa. Muna tare da sabon jagoranci na rundunar sojin Najeriya, kuma za mu ci gaba da ba ku dukkanin goyon baya da gudunmawa don tsaron ƙasarmu. Amma fa idan aka biyo ta ƙarƙashin ƙasa aka ce za a yaƙi malamin Musulunci don ya fallasa asirin maƙiyanmu, to wallahi za mu raba hanya da ku, a cewar Datti Assalafi wanda ya rubuta wannan labari. Kuma mun karanto tare da kwafo wannan rubutu ne daga shafin Datti Assalafi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.